To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, Allah ya sake zagayo da mu. Muna tare da Maulana Sheikh Ali Abdulrahman wanda zai ci gaba da karatunsa mai take Raba Gardama. Raba Gardama ta kunsa ababa da yawa wanda ana ganewa. Kuma duk tsiyanka insha Allah shayi na kawowa ne a cikin littafinka da ba za ka iya kai wannan gaddama ba. Shi yasa har yanzu shayi na wurga ƙalubale, amma a zuwa samu shayi gaba da gaba har yanzu ba samu wannan ba. Alhamdulillahi, abin da ake kiransa Raba Gardama, kai da zaka bi mu yanzu, wayanda ke bin mu a da sun gane, saboda dukan mu har ta 11 kenan. Zance ne ake yi duk abin da ake tuguman ɗariku gaba ɗaya. Kaka ɗauki a cewa ɗarikar Tijjaniya, a duk ɗariku gaba ɗaya, wata sa'in ma da 'yan Shi'a ma, ababen da ake tuguma gaba ɗaya. Shi ya nuna cewa to ai ku da kuke tuguman wa'annan ababa, ai wani babban shehi ku da ake kiransa Sheikh Ibn Taymiyyah, wanda duk ababen nan da ake yi mashaya ne daga gare sa. To ashe shi ya taba yin wa'annan ababa. Akwai lokacin da aka zo aka zauna a nan, wannan magana ina yawan maimaitawa, a ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ya ga Allah, har aka zama muƙabala da Sheikh Man Nasir. Sheikh Man Nasir na nufin cewa Annabi ya ga Allah. Aka tsaya aka dogara da hadisin nan na Nana Aisha, aka ajiye na Ibn Abbas cewa na Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. To, usum shega shehi ya kawo mana nan ya nuna mana cewa to yanzu annabi ne bai ga Allah ba har ku zo ku zauna muƙabala, amma a cikin littafin ku kun ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Shin annabin da Ibn Taymiyyah wa yafi wani a nan? Wannan har yanzu ba wanda ya zo ya motsa a nan.
Yawwa.
Kuma maganan shehi dai karanto a cikin littafin su ne, kamar kan da suke cewa sun ajiye Jawahirul Ma'ani, a zo nan a zo a tugume su a ce ai abin ba ku karanta ba shi da kyau, balle ma ku yi ma fassarar shi da kyau ba. To amma na babu wanda ya ce shehi ai baka karanta da kyau balle ka fassara da kyau ba. San
Ko ba mu gane larabcin ba.
Duka babu wanda ya ce. Sai dai kewaye ke ce a ai ba Sheikh Ibn Taymiyyah ya rubuta ba, ai wani almajirinsa ya rubuta. To bugu da ƙari aka dawo akan ana izgili wa Shehu Ibrahim ya sha giya, ya ce ya sha giya. To shehi ya zo karanto muna a nan cewa a'a, to ai kamun a haifi ma Shehu Tijjani, Shehu Ibn Taymiyyah na nan, balle ma har Shehu Ibrahim. Ibn Taymiyyah ya ce ya sha giya, shi nashi ma har man kas yayi. Ba rashin ganewa ne da baku gane ba, ba ana nufin zallan a'a, giya a cikin soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam ake. To in dai za ku yi wa Shehu Ibrahim wannan hukunci, to ku haɗa shi da Ibn Taymiyyah gaba ɗaya ku yi musu hukuncin.
Ƙwarai kuwa.
Har yanzu babu wanda ya zo ya motsa. To aka dawo kan magana na ziyaran kabari, shi ya ce a'a, Ibn Taymiyyah shi ba ma wai ordinary person wai ya je masa ziyara ba. Mala'iku da ake cewa wai la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, su ke zuwa kewayen kabarin Sheikh Ibn Taymiyyah, kuma har aka da ke wurin kabarukan a kusa da Sheikh Ibn Taymiyyah don su tsira, kuma duk sun zalunci. Shin wa ke zalunci a wurin? Kaga wannan question mark ne. To ƙari yau kuma shayi zai ɗibiya akan maganganun da shi Idris yake yi, har yake kiran yake izgilanci da sunan Sheikh Dahiru Bauchi, cewa su suka ƙarfafa ɗarika, wai wannan shedananci a nan, amma ƙasar Larabawa duk babu su, babu yadda ma a yi wa'annan ababa. A cikin bidiyon sa yake kwatantawa da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rauda na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ba yadda wani ya je ya shirka a wurin, shi yasa wayannan salatul fati da sauransu, duk wannan shedananci a ƙasan baƙaƙe ake yi, ƙasar Larabawa amince da irin wayannan ababa. To alhamdulillah, za mu ji mai shek zai kawo mana yau halkan mu ta 11.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, kamar yadda kowane sati sai Sarki Zaki ya baje a abubuwan da ya faru a baya, saboda mutum da sabo in ya zo ya san wane bayani ake yi, sai ka fahimta 100%.
Na'am.
To alhamdulillah, da cikin ikon Allah yau dai a halkan mu ta 11, kuma mun yi challenging duk abin da ake tuhuman mu mu 'yan ɗarika. To kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500, kafin a haifi Shehu Ibrahim da wajen shekara 750, an gaya wa Ibnu Taimiyya, ko Ibnu Taimiyya yana kan wannan akida. In ka manta abu guda ɗaya ba mai ƙarfi, shine cewa muna da akidan komai Allah. Na ce ga Ibnu Taimiyya inda ya ce wa fi hazihil fana'i kad yaqulu ana haqqu
Na'am. Ma fi
au subhani au ma fil jubbati illa Allah. Idan mutum yayi fana'i zai ce shi Allah ne, ko kuma subhani yayi wa kansa tasbihi, ko kuma ya ce babu komai a cikin alkyabba na sai Allah, ya ce wannan fana'i ne ba laifi ba ne.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma ya faɗi wannan kalma kafin Shehu Tijjani da shekara 500, kafin Shehu Ibrahim da shekara 700 da ‘yan kai.
Na'am.
To yau kuma kafin mu shigo maganar wazifan nan, satin can na faɗi wani bayani, ka ce a'a, shi ma Ibnu Taymiyya din an taba gaya masa huɗubu zaman.
Sosai, gausu zaman. Na'am, na'am, ana kira shi da suna gausu.
Na ce maka ƙwarai, Ibnu Taymiyya kafin a gaya wa Shehu Tijjani kudubu zaman, kafin a gaya masa kudubi da shekaru 500, an gaya wa Ibnu Taymiyya a cikin waliyan ma ya kai makamil kudubaniya.
Na'am. Amma ba su faɗi wa fa.
A'a, shi yasa muke tonowa, ai shine amfanin raba gardama din. Saboda haka su koma gidansu, duk abin da suke challenge, wallahi duk wata kalma fa. Kalman fana'i, kalman baka'i, kalman jazabu, kalma duk abin da ka sani Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiyya sun kawo shi shekara 750 da suka wuce.
Na'am.
To kaga ba za mu bar wani ya raina mana hankali ba. Shasa kana zuwa wannan shirin namu na raba gardama, farko abin da za mu yi shine za mu ɗaura ka kan sikeli.
Na'am.
Ka fahimci zancen?
Na'am.
To ga inda aka gaya wa Ibnu Taymiyya kuɗubi kafin Shehu Tijjani da shekara 500, kafin Shehu Ibrahim Inyas da shekara 700 da wajen 50 an fara gayawa. Gashi nan kuma kullum wannan karatu muna kawa gashi nan littafin Al'uqudu Durriya fi manaqib Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani.
Na'am.
To saboda haka gashi nan
Shayi, kamin ka ci gaba.
Eh.
Hukuncin wannan littafi ya yi daidai da Jawahirul Ma'ani, saboda Jawahirul Ma'ani shi ma ai an ce ba Sheikh Tijjani ya rubuta ba, Sheikh Ali Harazimi ne wanda ya rubuta. Shin cewa wannan littafin da ake karantowa ba Sheikh Ibn Taymiyyah ya rubuta ba, wasu ababa da yawa ba shi ba ne.
Eh.
Shin ya yi daidai da wannan hukunci ko dai a'a, ya ne kamun ka shiga ciki wani minti 2 kamun ka shiga ciki?
Ai bayani. Hukuncinsa ɗaya da hukuncin Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
Inda suke wautar da mutane, a Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani yana raye aka rubuta shi. Lita yanzu Buhari da Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawuda, Ibnu Majah.
Na'am. Annabi ba A sam.
Manzala ya san da su ne?
Na'am.
Ai manzala bai san da su ba.
Na'am.
Manzala ya san wani Muwatta ne?
A'a.
Yau kuma za a yi addini ba tare da su ba?
Sosai, sosai.
Ba mu yadda da abin da sahabban manzon Allah suka faɗa ba?
A mun yi 100%.
To saboda haka wannan sahabinsa ne ya rubuta kuma ya ɗauko, kuma sahabin ba maganarsa ba ne fa.
Na'am.
Maganan sahabban Ibnu Taymiyya ne daban-daban, mutafarrika, a rarrabe, wasu ma a gari daban-daban suke. Ya haɗa zantuttukansu. Ka gane ko?
Shai ka ce Buharinsa ne ma.
Shi ma Buharinsa ne.
To, an gama magana.
To saboda haka me za in ka kawo wannan dalilin akan al'uqudu duriya, to duk littafin duniya za a yi a goge su. Duk tarihin duniya za a yi a goge su.
Na'am.
Ka bar zancen ko? In ka ce baka yadda ba da al'uqudu, tarihin da yake cikin al'uqudu duriya, to su Bidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir da duk wani littafin tarihi ma za a yi a goge su. Dan duk tarihi kai Qur'ani ma ba za ta karbu ba.
Eh?
A to ai Qur'ani ma kashi in ka ce in ka raba shi kashi uku, sulusin tarihi ne.
To kaji. Na gaskiya.
Kuma duk abin da ya faru ne bayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin manzon Allah kai, sorry.
Eh, gabanin manzo Allah.
Aka sha sa Allah yake cewa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbit bihi fu'adaka.
Na'am.
Manzon Allah yana nan ne lokacin da aka koro Annabi Adamu ko ya ci itace ko aka sauko da shi duniya, ko lokacin da suka zo suka haifi aya, har lokacin da aka zo ana auren wannan yan biyun da wannan yan biyun, har lokacin da Kabila ya kashe dan uwansa, duk wannan ba tarihi aka ba manzo Allah ba?
Tarihi ne sosai.
To in ka ce ba za ka yi da tarihi da yawa zai gogu a duniya. Shi yasa ma kwanan nan na ga akwai wani abu da ya yi trending na yan Qur'aniyun.
Eh.
Ka gane ko?
Ah.
A na ga ambassador ya yi ƙoƙari sosai, Ado Musa. To amma ni farkon tashin farko ma tukun, irin wannan idan aka zo shi farko ya kamata a dinga farawa da foundation.
Eh. Okay.
E, me foundation din? Ka ce baka yadda da wani littafi ba sai Qur'ani.
Na'am.
Abu guda biyu ne a gurin. Qur'anin nan a bakin manzon Allah ne ya fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya ce maka Qur'ani ne sannan ma za ka gane Qur'ani. In bai ce maka Qur'anin ma ba za ka gane ba. Wai wani ba rubutu ne ba a rubuce takarda aka saukar da shi. Wahayi ake yi masa a kwakwalwarsa, shine in ya ce Qur'ani kafin ka gane Qur'ani.
Haka.
Hadisi a bakin manzon Allah ya fita.
Na'am.
Ka fahimci zancen ko? In aka ce wannan zancensa ne, shi yake rarrabawa. Yanzu inda zai ce Qur'ani ma gaba ɗaya zancensa ne, duk duniya ba mai iya musu, saboda a bakinsa aka ji.
Haka.
Ba wai littafi ba ne aka saukar sukutum daga sama aka ce.
Ah, masalan da ake samu da su kenan fa, su suna nufin wai littafi na ka sauko rubuce.
A kariya suke yi.
A to. Daga baya kuma ya ce wai a'a, manzon Allah ne kuma ya rubuta.
Qur'ani A'a, ka gane ko?
Wai manzon Allah.
Qur'ani har manzo Allah ya rasu ba taba rubuta Qur'ani a jimla a gu ɗaya ba, a gu ɗaya ba.
To,
Sai dina Abubakar shi ya tara Qur'ani a gu ɗaya.
to wancan zama shi wai manzon Allah ya rubuta, har ya nuna kawo hujjansa.
Ka bar zancen?
Wai manzon Allah.
Ba wani annabi bai rubuta Qur'ani ba. To sannan kuma idan ka sake dawowa kan sahabbai, sahabban nan su ne suka ce maka wannan Qur'ani ne, wannan hadisi ne.
Alhamdulillah. Eh. Na.
Ko ba su suka raba ba?
Su ne.
Su suka raba. A zamanin Sayyidina Abubakar ne aka tafi yaki, aka kashe Qurra'u sama da 30. Shine Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ya halifatu Rasulullah, Qur'ani fa a tara shi a go ɗaya. Sannan aka zo aka tara Alqur'ani a go ɗaya sukutum. Da Qur'anin a rarrabe, Qur'anin a ƙirjin mazaje yake. Amma akwai kaɗan daga ciki wanda ba su da hadda, sukan rubuta a cikin abin dabino ko lambo ko wani abu a ajiye su, amma wannan su ne kaɗan. Amma Kur'ani abin da ya tayar wa Sayyidina Umaru a hankali, an kashe mahaddatan Alkur'ani sama da 30 a yaki ɗaya. Yace to in ba a tara Kur'ani a gu ɗaya ba, to wata rana za a tashi ba Kur'ani a duniya. Shine aka tara Alkur'ani a guri ɗaya. Wani sahabi yana cewa, shi sahabin da aka shi chairman na kwamiti na tara Alkur'ani ɗin, ya ce aya ɗaya ko sura ɗaya ana samun sa a wajen sahabai 2, 3, 4, 5, 10 ma. Amma akwai aya guda ɗaya da a wajen sahabi guda ɗaya tak aka same shi.
Allahu akbar.
Kaga da wannan sahabi ya mutu, da wannan ba za a sami wannan ayan ba. Shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. A wajen sahabi guda ɗaya tak aka samu.
Kaji?
To saboda haka maganan cewa ma Qur'ani a rubuce yake, manzo Allah ya rubuta, wannan kariya ne, babu shi. Kuma idan ka kawo hakan, a ina ya rubuta? Abinda ma ake wa manzo Allah kirari wanda yake in an gaya maka kai sai sarki zaki ba za ka ji daɗi ba, shi kirari ne a wajen manzon Allah, nabiyul ummi, al-ummi, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Wannan kuma dan a kiyaye mutuncin manzon Allah ne, kar a ce wai wani ne da ya koya masa. An fahimci zancen ko? Saboda isa na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa a sulhul Hudaybiyya da ya rubuta, sai na Ali ya rubuta Muhammadun Rasulullahi, ya ce goge, ya ce Rasulullahi ba zan goge ba. Sai ya ce nuna min a ina gurin yake.
Oh, ya ce ma a masa inda wuri yake, wato bai ma san da wuri yake.
Bai san ba, sai saboda shi ba ya karanta wayan abubuwan. Ai da za a ce to wani malami ne ya karantar da shi wannan abun duka daga Makka. Sai na Ali ya nuna masa, sai ya goge wajen. To saboda haka Qur'ani manzon Allah ne ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, ya ce wannan Qur'ani ne. Sai aka ce to la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidi wa waladi wan nasi ajma'ina, aka ce wannan zancen manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce a'a, ya akwai ma har yanzu hadisul kudusi wanda babu shamaki tsakaninsa da Allah. Ma'ana ba mala'ika ne ya saukar masa ba, direct contact ne da Allah da shi. Shine za a ce kamar irin su ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altu bainakum muharraman fala tazalu, wayannan duk irin su hadisan kudisi ne. Irin su la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbu fa iza ahbabtuhu kuntu allazi sam'uhu allazi yasma'u bihi, wayannan duk irin su hadisin kudusi ne. An fahimta zancen ko? To saboda haka idan ma dan abin nan Qur'aniyun ya yadda za a yi mukabala da shi, to tun farko tukunna abin da ni zan tambaye sa, shin a baki ɗaya aka ji shi ɗin nan shine ya ce wannan Qur'ani, shine ya ce wannan hadisin. Sahaban da suka rubuta Qur'ani su suka bambanta, suka ce wannan Qur'ani ne, su kuma wannan hadisi ne.
Na'am.
Yawa, to saboda haka a nan za a fara kafin ma a shiga mu'amalat, abin da dubbai a cikin ibada ba za ta yiwu ba, baka santa ba, ba a warware ta ba sai an shiga hadisi. Sannan ka ce kai ka yarda da hadisi, ai wannan shine abin da Allah ke cewa afatumina bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Ka yarda da sashi, ai Annabi Muhammadu shine Qur'ani, shine hadisi.
Okay.
Tunda Allah ya ce mu yi koyi da shi. To ga a taƙaice inda aka gaya wa Ibnu Taymiyyah Harra'i cewa shi kudubi ne. Shafi na 329 a cikin Al'uqudud Durriya suka ce faman kana qutubul kauni fi hali usrihi siwahu, tambaya ma suke yi. To waye ne, gaya mana, waye ne ya kasance ƙudubin kasantattu fi hali usrihi, fi halin zamaninsa, siwahu, in ba Ibnu Taymiyya ba? In ba Ibnu Taymiyya ba, a zamanin Ibnu Taymiyya waye ne kudubin kasantattu? Bari in warware mana ma'anan kudubi tukunnan, sarki zaki. In aka tafi ma maganar wulaya, to in aka ce kudubu zaman, shi fa shi yake tasrifin zamanin fa, shi yake juya zamanin.
Na'am.
Wannan shine ma'anan kudubi fa. In aka ce kudubi, shi yake juya zamanin a duniya gaba ɗaya a wannan lokaci, shi yake juya ta, ma'ana a hannunsa yake, shi yake handling ɗinsa.
Lalle.
Shi zai ce a yi kaza, shi yake a bar kaza.
Wannan irin wannan ba suna kira su shirka ba ne?
Shirka, kafirci, an nema Ubangiji abokin tarayya.
Na'am.
A to ya za a ce zamani su kutum wani ne yake juya ba Allah ba? Ka gane ko?
Wannan shirka ne.
Eh, a wajen su wannan shirka ne.
Oho, na'am, yanzu na fahimce ka, a wurin su. Na'am.
A wurin su. Ai wannan abin din ba wai ba annabi ne ya faɗa da bakinsa ai.
Na'am.
Eh, ai shi Allah yana da bayinsa iri daban-daban wanda ba wasu ma ba don su ba ko ruwan sama Allah ba zai saukar ba.
Allahu akbar.
Su saboda haka akwai masu tasrifi iri daban-daban, akwai wanda suke su kawai kanu labarai ne suke tarawa. Kuma ba abin da zai kasance a wannan zamani a lokacin ba tare da sanin su ba. Yanzu misali ba shi ake cewa kutubu zaman. Waliyai duk na duniya suna ƙarƙashin sa a wannan lokacin.
Allahu akbar.
So wannan kudubi ne, magana ce tabbatacce. Shi ma Ibnu Taymiyya kafin a gaya masa Ibnu aka gaya masa shekara 1000 da ya wuce an gaya wasu waliyan kudubu zaman.
Oh, na'am, na'am, na'am. Ba wani ɓoyayyen abu ba ne.
Ba wani ma gode, ba wani ɓoye wayannan ne da suka zo saboda dakikanci da rashin karatu suke wargaza abubuwa. Yanzu ba na gaya maka ba maganan tawassali, sahabban manzan Allah nawa na kawo, malaman hadisi a imma nawa na kawo satin da ya wuce wanda sun yadda da ayi tawassali ko kabarin annabi ne ko ba kabari. Jiya da nake dubawa ma din abin kusan ka mutum ya ce bai yadda da tawassali ba, ya kusan ya kafurta kashi 95 na al'umman duniya. Ba kabarin manzon Allah ba ne, kuma hadda kaburruka na wasu bayin Allah. Jiya da daddare nake ina san jiya da daddare ma nace gobe ne makaratu mu, shine na zauna nazari.
Allahu akbar.
Wallahi sai da na samu kuma duk ga sunayensu a rubuce. Wane kaza a littafi kaza, wane kaza. Ba satin da ya wuce ba na kawo ba. To na shiga wani littafi sai na samu kusan in ka raba mana rabin da na ce 95% ne fatin daga sahabbai ne fa su ma. Har zuwa ka zo yau kusan kashi 99 na al'umman duniya sun yadda da tawassali. Ibnu Taymiyya ne kadai ya kawo wannan matsalar. Shine kadai. Ba na biyunsa.
Ta kan shi aka fara kenan.
Daga kansa ya ba ai jewa abubuwan da yake faruwa nan ai daga kansa ne ba daga wani guri ba ne. To ai an gaiwa Sidi Abdul Qadir Jilani Qulubi. To Sidi Abdul Qadir Jilani kuma a tarihi sama da shekara 1000 ne.
Allahu akbar.
Shi kuma yanzu abin nan shekara sama da shekara 700 ne da yan kai. Kaga ai ya san akwai kudubi, ya san ya yadda da kuma Sidi Abdul Qadir Jilani.
Ba wai almajirinsa ba ne?
Almajirinsa ne, ba ma ɗan ɗarikansa ne, muridin Sidi Abdul Qadir Jilani ne. Ba mun kawo karatun ba? Shi ma? Har muka kawo maganar rijiyar lemo?
Sosai, sosai.
Cewa ya ce Sidi Abdul Qadir Jilani mutumin kirki ne, an dangana masa wani abubuwa ne kaza kaza wanda bai sani ba. Me dalili? Saboda Ibnu Taymiyya yana intisabi da Ibnu ya Sidi Abdul Qadir Jilani. Kuma ina da littafin salsalar ɗarikar sama, ina da littafin. Kuma kwanan nan wani abokina ya tura mun daga bakin Sharif Ibrahim Saleh sassara ya karanta su kan bidiyon yana.
Allahu akbar.
Aha, to saboda haka yanzu suna tambaya faman kana qutbul kauni, waye ne kudubin kasantattu a zamanin Ibnu Taymiyya siwahu in ba shi ba? Kaga dole ka ce eh kore kuwa shine Ibnu Taymiyya shine kudubin zamanin. Tambaya suka yi kawai amsa shine eh kudubin zamani ne ko shine kudubin zamanin sa Ibnu Taymiyya. To me yasa zaka zo ka zarge mu ka ce ana gaya wa Shehu Tijani kudubi, ana gaya wa Shehu Ibrahim kudubi kaza? A'a, gashi a gidanku an gaya masa kudubi. Sannan kuma ba guri ɗaya ba ne ba, gurare daban-daban kuma mutane daban-daban suka gaya masa kudubi. Sannan shi yasa idan ka ce baka yarda da wannan littafin ba, kai a yanzu dan Kotono, to su Ibnul Qayyim, su Ibnul Jauzi, su Ibnul Kasir, su waye, duk malaman da suka gani ba su ba wanda ya taba kushewa littafin nan. To ya za a yi a ce ka ce wai ai shi wannan shi bayan wafatin manzon Allah ne aka rubuta shi? Duk hadisan manzon Allah an rubuta shi ne bayan wafatin manzon Allah.
Duk tarihin sira na manzon Allah an rubuta shi ne bayan wafatin manzon Allah.
To wannan magana ma bai taso ba saboda a zamanin sa an bashi kuma ya karɓa.
An bashi an karɓa. Yanzu idan muka ajiye wannan, to yanzu misali da bakinsa ne ya ce ya ga lauhul mahfuzu, zaka goge wannan zancen ne?
To na'am, gashi nan.
Da bakinsa ya ce ya san abin da yake cikin zuciyar mutane, zaka goge wannan zancen ne? Da bakinsa ya ce ya san gaibu, ya san abin da nan gaba zai faru shekara da shekaru, shi ma zaka goge ne? Ai kawai ka yadda cewa Ibnu Taymiyya dan ɗarika ne, dan hakika ne, mashayin giya ne. Kamar zancen ko yana da wuridi, yana da auradai, yana da lokaci, yana da adadi. Duk abin da kace muna yi yana yi. To ka sa mana wannan bidiyo din sai mu zo mu yi karatu mu na yau.
Na
بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
To, masha Allah, shayi mun ga bidiyon da suke wazifa.
Sarki, ko abu ne yake da nauyi da kasa da zuba wani abin ya ɗauke network din.
Eh, a gashi ya zo, ban sa abin da sa shi dai mun gani suna wazifan da suke yi.
Eh, gashi mun gani. Eh, to Dr. Jaki ne yake cewa wai mu ƙasashen bakaken mutane ne, su Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne suka kallafawa mutane ake yin wazifa da ɗarika da ake karanta Salatul Fati, ƙasar Larabawa ba su san da shi ba.
baki Na.
To kaga wannan, idan mafaɗin magana ya zama wawa, mai sauraro bai kamata ya zama wawa ba. Na farko ma tukunnan, shi yasa ni ina so in ana magana ya kamata a faro shi daga tushe, daga foundation. To ai shi Shehu Tijjani ma Balarabe ne tukunnan. Ba tukururu ba ne, ba bakin mutum ba ne, Balarabe ne na asali, jikan manzon Allah. Gaba gaba zancen ba. To kaga ka kawo wannan magana ma ai akwai jahilci a ciki.
Eh to amma shayi, wannan wazifan da suke yi, kana ganin ba wannan farin kyallen sakankanin su, kaga wasu kuma da su to ai me yasa wayannan ba su shimfida farin kyalle? Shin farin kyallen shi ke karɓan addu'an ko Allah ke karɓa, ko dai a wani bayani zaka yi?
Mun samu bayanai a wajen shehinanmu, shi farin kyalle baya daga cikin ka'idar wazifa. Abu ne ma wanda aka samo shi daga amma tun a zamanin Shehu Tijjani ana yi. Amma dalilin da an sa ana yi, mutane in suna wazifa mutane sukan zuwa su zo su shiga cikin, tunda a sarari ake yi farkon zawiya bata kafu ba. Ka gane? Kamar ai lokacin da manzo Allah yana sallah farkon addini, mutane za su zo su wuce shi a ta gabansa, mutane za su zo ma har su jefa masa wani abu, mutane suna saye suna kallon sa saboda sabon abu. Ko baka fahimci zancen ba? Da farko ma din ba a cikin ɗaki ne a ɓoye ake ba, yanzu wayannan ma ba a cikin ɗaki suke yi ba a gidansu.
Eh, a cikin ɗaki suke.
Yawwa, to saboda haka duk abu in ya zama farko akwai abubuwa da zai iya ya shigo ciki. To shine in an yi da'ira ana zikirin nan, to sai wasu sukan iya su shiga cikin masu wuce. To kaga duk rashin hankali mutum in ya ga
kenan mutane na tafiya.
Na?
Wato kana Tafiya sakankanin su.
Yawa. Mutane suna wucewa sakankanin su.
Okay, na'am.
To shine aka ce to a shimfiɗa kyalle. Kaga mutum ya ga alaman cewa fa akwai wani abu, kaga kuma mutum ba zai zo ya taka kyallen ya wuce ba.
Oh, mafarin ake shimfida kyalle, farin kyallen kenan.
Yawwa, mun ƙwarai kuwa.
So saboda haka za a iya a yi wazifa ba kyalle, wannan duka ba ya inganta.
Na'am.
Yanzu misali, kyallen da ake sawa a jikin Ka'aba yana da wani abu ne da shi da babu shi duk za a yi a yi dawafi.
To. Babu kyallen duk za a yi wa za a yi dawafi.
Duk za a yi dawafi. Ba abin da zai kara, ba abin da ya rage. Ka fahimci zancen ko? Kuma na taba ji Maulana Shehu a Tsahir Bauchi yana cewa mu ai namu kyallen ma mu kaskantar da shi muka yi, saukar da shi muka yi, kyallen Ka'aba shi a sama yake an ɗaura shi. Ka fahimci zancen? To saboda haka wannan maganan kyalle yana nan bayanai da yawa a kansa. Shi wazifan ma ɗin abubuwa ne wanda inda cikinsa muke za a faɗi maganganu da yawa. Ai akwai abubuwan da aka samu daga farko, kuma ai ko jauhara da farko ba 12 ba ne ake karantawa. To saboda haka akwai abubuwa a cikinsa da wanda yake daga baya, kamar addini ne yadda na gaya maka. So yanzu wanda yake cewa ba a yin wazifa a ƙasashen Larabawa, to a farko dai a ƙasashen Larabawan aka fara, kuma Balarabe shi ya fara, kuma Larabawan su suka karɓa kafin
an sauko muna da shi ne mamu.
Mu an sauko mana da salamu alaikum. Ba mu muka kirkiro ba, daga wajen Larabawan mu ma muka samo.
To.
Sai da ma suka yi ya wanzu, ya wanzu, ya wanzu, ya wanzu, ya shiga duniya ne, ya tumbatsa, hatta mu ma 'yan Afirka muka samu.
Na'am.
Kamar addinin musulunci ne, ya fara daga Makka. Ka gane ko? Kuma da farko ma Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabina. Ka gargadar da ƴan uwanka makusantanka. Ai wannan lokacin ba fara kira mutanen baya ba. Daga baya ne Allah ya ce to ka kira mutanen Makka wa man haula hada, wanda yake kuma gefensa. To sannan ne tukunan bakaken mutane suka fara karɓa, hatta ya fara shiga duniya gurare daban-daban. To asalin shi ma ɗarikar Tijaniya, dan Shehu Tijani asalin Balarabe ne, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan kasan Larabawan ne ta wanzu kafin ta shigo mana. Sannan wani zai ce maka to me yasa ba a yin a Makka da Madina? A'a, ba me yasa ake ba a yin Makka da Madina ba, me yasa aka hana Makka da Madina?
Okay, me yasa aka hana Makka da Madina?
Yawwa, ƙarfin gwamnati ne.
Okay.
Karfin gwamnati ne. Kamar lokacin da manzon Allah ya fara addini nan, suna buya ne ma a cikin ɗaki suke sallah, sai da sai musulunta Sayyidina Umaru ne aka fara fita ana sallah a waje, saboda lokacin su kaɗan ne. To ƙarfin wahabiyanci ne, kafin wahabiyanci ta bayyana ana yin a ko'ina wazifa. Wahabiyawa ne da suka zo suka bayyana, suka zamanto su ne akan mulkin, sai suka hana. Ka fahimci zancen? So amma ba wai ba a yi ba ne. Ni ɗin nan shekaru kusan 20 da suka wuce, na san da'iran da muke yin wazifa a cikin Ka'aba. Na wajen
Wato ana yi, wanda ke magana shi gani ne kawai bai gani ba, amma ana yi.
Gani da bai yi ba, ni na shayi bayan la'asar shekara 20 fa da nake magana fa. Sama da shekara 15 zuwa 20. A wannan lokacin nakan iya in je Saudiya sau biyu sau uku a shekara ɗaya. Akwai lokacin da zan je ma sai na yi kwana 30, 40. To a wannan lokacin duk bayan la'asar wajen Dororo, santan wajen Dororo. Akwai, ina ji in ka shigo ta Babul Bilal ne. To in kuma kana cikin already, to zaka gani wajen santan inda ake Indororo ya dosa. To idan ka je nan din a cikin rumfan inda ana rumfa irin mai bulo jaja ɗin nan, a nan ƙarƙashin bayan la'asar duka kullum muna wazifa a wajen.
Allahu akbar.
Sannan akwai cikin gidajen mutane yanzu kamar yadda wayan nan suke yi a cikin gidajensu. Ka gane ko?
Na'am.
Har akwai su da yawa 'yan ɗarika ne suna wazifa suna maulidi a cikin gidajensu. Saboda ƙarfin gwamnati ya hana su. Na hadu da Balarabe a Madina, a nan Alu Suffa.
Ka gane ko?
Na'am.
Na gan shi a saye yana karanta diwani Shehu Ibrahim.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na zo na kama shi, muka gaisa. Na ce dan waya, ya ce ai shi Batijjane ne. Wallahi karanta diwani Shehu Ibrahim yake yi.
Allahu akbar.
Ka gane? Sai kuma daga baya da wannan Shan Mayi Sise da ya zo, sai kuma na gan shi tare da shi suna yawo.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma mun yi wazifa tare da su. Shan Mahi ma yanzu in ya je Makka da Madina, shi a Kaban yake yin wazifansa. Wannan shi ma bidiyonsa ya sha bayyana. Shan Mahi Sise. A cikin raudan manzon Allah ba da'ira ake yi ba, kowa yana kallon gabar ana wazifa. Kaga yanzu misali, yanzu kaga wannan ba abu nan ba na Makkan da na faɗan ma ba da'ira muke ba, kowa yana kallon gabar ne muke yi.
Haka ne.
Ka fahimci zancen ko? Kamar yadda su Shehu ma CCC na sha gani bidiyo din ana wannan ma yana yi. Shan Mansur Kaduna shi ma na gansu suna wazifa a cikin Madina. Mutane da yawa yanzu kan barjak ana yi. Saboda me? Abin yanzu ya zo su ma sun gane cewa ba yadda suka iya. Kamar yadda yanzu ba yadda suka iya ana ta
Ana ta maulidi annabi akan mumbari ma.
maulidai. Ana mimbari ma akan maulidai.
Na.
Ka gane ko? To saboda haka yanzu ba magana wannan ake yi ba, ku zo mana ku yi challenging. Sati 2 da kuke nan ba, a Makka aka fito aka yi taro horo.
Haka ne. Halloween.
Horo.
Eh, na Halloween. Haka kiransa.
Eh, aka yawo aka yi shi. Saboda haka duk maganar karyan banza ne yanzu Makkan ba gashi nan ba, wai in ka kisa ran masallaci zaka zo ka yi na kasuwa.
Shi Halloween nan taro ne na Krista da suke yi kowane shekara.
To ka gani ko? Gashi nan sun zo sun sa kayan dodo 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 dodo, sun sa kayan horo horo, haka aka yi rally a cikin Makka. Kuma mun kawo bidiyon da muka sa na New Year a nan a cikin shirin Raba Gardama. Ko ka tuna?
Sosai.
A shirin Raba Gardama mun kawo bidiyo mata sirara suna yawo saboda nuna murnan samun Saudiya ta cika shekara kaza.
Na'am.
Mun kawo mun sa bidiyo din a nan.
Haka ne.
To saboda haka a Makka yanzu an buɗe gidan wrestling, akwai gidan caca, akwai gidan cacan nan fa. Ran da za a buɗe gidan caca, limamin Ka'aba shi ya je ya buɗe gidan caca. Gidan caca.
Limamin Ka'aba.
Limamin Ka'aba.
Shi ya je buɗe gidan caca, limamin
Shi ya buɗe, da shi aka buɗe gidan Ka'aba, abu gidan caca.
Akwai magana.
Alkalbani. Ni na yi sallan tarawi a bayansa shekara ɗaya. Shekara ɗaya na yi sallan tarawi a bayansa Alkalbani. Alkalbani wanda ba ya fito actor ba ma? Ya fito actor fim ma ai. Shi wannan limamin. Ya fito actor fim ma. Shi Alkalbani. Shekara ɗaya yayi sallan abin nan, sallan tarawi, sallan Ramadan, daga nan amma sai aka ɗauke shi aka mai da shi Riyadh. A Riyadh yanzu ma shine limami a masallacin su shugaban kasa. To, sarki zaki, mu dawo kan karatunmu.
Na'am.
Za mu dawo kan karatunmu.
Na'am.
Wannan kan mun gama da su a yanzu ko?
Eh, mun gama da su.
Yawwa, to, wato abubuwa ne wanda sahabbai suka yi shine za mu ɗauko su. A at-tawassul bi qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam bi irshadi sayyidatu Aisha. Tawassali da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shiryarwar Nana Aisha. Qala Imamu al-Hafiz ad-Darimi fi kitabihi Sunan, babu ma akrama Allah ta'ala nabihi sallallahu alaihi wasallama ba'da mautihi. Ya kawo ne babu sukutum babin ma akrama Allah ta'ala nabi, abin da Allah ya karrama manzansa sallallahu alaihi wasallam da shi ba'da mautihi, bayan mutuwarsa, bayan wafatin manzon Allah, abin da Allah ya karrama manzansa da shi. Haddathana Abu Nu'man, haddathana Sa'id bin Zaid, haddathana Amru bin Malik an-Naqri haddathana Abu Jawza'i Aus bin Abdullahi qala qatun ahlul madinatu qahtan shadidan fashaqaw ila Aishata فقالت انظروا قبر النبي صلى الله عليه وسلم فجعلوا منه قوة إلى السماء حتى لا يكون بينه وبين السماء سقف. قال ففعلوا فمطرنا مطرا. Imamu Al-Hafiz Ad-Darimi shi ya kawo a cikin sunan nashi cewa babin Allah ya karrama manzon Allah bayan wafatinsa, bayan komawansa ga Allah ma Allah ya karrama manzansa.
Sallallahu alaihi
Aka kawo kukan fari wajen Nana Aisha. Nana ya ummul mu'minina, ga fa fari ta addabe mu, ga yadda halin da muka shiga, ba ruwa. Su sahabban nan fa da suka zo suka yi tambayan nan, sun san cewa idan babu ruwa me ya kamata a yi. Ba akwai sallan istisqa'i ba?
Na'am.
Amma suka zo suna neman fatawa a wajen Nana Aisha. Wannan abun ya sananta, me za mu yi? Nana Aisha kuma ta san cewa in an yi fari ana fita a nemi ruwa ne a yi sallah. Sai Nana Aisha ta ce musu to ga shortcut. Ga shortcut, ba sai kun fita sallah ba. Me za mu yi? Yace unzuru kabran nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ila samai, ku nuna wa sama kabarin manzon Allah. Faja'aluha minhu quwwan ila samai, ku cire kwano, ku cire ceiling, ku cire POP, komai ya zamanto tarwal, sama ta yi ido huɗu da kabarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ba ana magana a zo a saya ya Rasulullahi ka shaida, ya Rasulullahi dan albarkaci, a ba yanzu wannan ba. A'a, ƙasar kabarin ta kalli sama, in ji wa, in ji na Aisha.
Na'am.
Da Allah su wayannan sahabban da tabi'an a ya kamata su cewa na Aisha, wannan ya kabari kuma muna neman addu'a ko mu je mu yi sallah, ba su faɗi haka ba.
Na'am.
Kuma manzo Allah ya ce mu karɓi rabin addinin mu a hannunta.
Na'am.
Kaga akwai umarni mai ƙarfi a wajenta aiko?
Sosai.
Yawwa. To Darimi ya ce fafa alu hatta la yakuna bainahu wa baina samai saqaban, hatta ya kasance babu wani shamaki tsakanin sama da kabarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku cire komai na kwano na duk ku cire shi. Fafa alu sai suka aikata hakan, ma'ana suka cire kwano, suka cire itace, suka cire POP, suka cire silin, sai ya zama tarwal, babu komai tsakanin sama da kabarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa mutirna mataran, kaji zancen sama ta san kabarin manzon Allah.
Allahu akbar. Dole.
Sama dole ne, saboda shi annabin annabawa ne, shi annabin duk halitta ne. Ba mun yi karatu a nan ba?
Sai.
Rana sai da Allah ya sa rana ta sake dawowa, shine karatun da muka ba da shi kyauta muka zare shi.
Na'am, sosai. Na'am.
Na maulidi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Takakarat bu'aida gurubi shamsu huwa badasahuwa a ajabu haza am uyunun tafajjarat. To saboda haka sama ta san manzon Allah, rana ta san manzon Allah, farin wata ya san manzon Allah. Sama tana ganin kabarin manzon Allah, kawai sai ruwa ya sako rututu, fa maƙirna maɓaran, aka yi mana ruwa, ruwa mai yawa, hatta suro da komai abin da ake buƙata ta kosa. Dabbobi suka sha, gonaki suka yi albarka. Fa summiya amul fatki, wannan aka ambaci wannan shekara mada amul fatki. Wannan hadisi Abi Sa'idul Khudri radiyallahu anhu a Sunanu Darimi shi ya kawo wannan hadisi.
Na'am.
To da Allah yanzu me cewa ba a wato akwai karatu da nake so in shirya ko sati na gaba in Allah ya bani magana iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu, sai na sake dawo da shi.
To.
Saboda mu gara mutane ne ba su san ma me addinin ba. Yanzu wannan fa ba wai cewa aka je aka saya a kabarin manzon.
Ai magana iyaka na abudu iyaka nasta'inu, ni na gani ko Idris da kanshi daga baya ya fahimta, amma taurin kai ne kawai.
Taurin kai ne.
Ta wurin kai ne, wallahi ta wurin kai ne, dan ya ji ayoyi rututu.
Sosai, wallahi tallahi. Wallahi.
Ka gane? Kuma ka san wani abu ne? Da na bibiyi karatu. Duk wannan mas'alar fa ta Ibnu Taymiyya ne fa.
To.
Wallahi tallahi duk mas'ala ce ta Ibnu Taymiyya. Ai ba wanda ya ruguza addini kamar Ibnu Taymiyya a duniya. Allah ya isa tsakanin mu da shi wallahi tallahi. Billahi lazi ba ma'aluki, duniya tana zaune lafiya kalau, shi ya zo ya rikitar da addini kam gaba ɗaya. Daga mas'ala, daga jewa mas'ala idan ka ɗauko kana bibiya kana bibiya, in ka zo zaka je ka tarar daga Ibnu Taymiyya ne. In ka koma bayan Ibnu Taymiyya babu malami ƙwaya ɗaya da bai taba yi ba. Ibnu Taymiyya ba zai zo ya rufe ido maka ba ya ce an yi ijma'i akan hukunci, ba malami ƙwaya ɗaya da ya taba faɗin wannan magana, amma zai fito ya yi ƙarya ya ce an yi ijma'i akan matsalar, kuma almajiransa su hau su zauna.
Na'am.
Ka fahimci zancen? Shi yasa asirai da yawa ya tono. Yanzu kaga wannan littafin, duk almajirin Ibnu Taymiyya in ya nemi wannan littafin ya karanta ba zai sake bin Ibnu Taymiyya ba.
Ah, me yasa?
Aba'u Ibnu Taymiyya, kurakuran Ibnu Taymiyya fi haƙƙin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ahli.
Wa ya rubuta?
Zaka eh?
Wa ya rubuta?
Malamin nan ya bibiyi Ibnu Taymiyya, ya warware masa zani, ya cire masa zani a kasuwa. Zai ce Ibnu Taymiyya zai zo ya ce an yi ijma'i. Yanzu ba ya ce ba a jiya wani karatu da naje na gani, Ibnu Taymiyya ya ce ba a taba sanin wani malami ya ce ƙasar kabari ya fi Ka'aba ba in ba Qadi Iyad ba. Kafin Qadi Iyad malamai rututu ya ce kun ga abin da Ibn Taymiyyah zai yanzu zaka ɗauka magana haka ne, sai ya bibi ya ce ga malaman da suka riga Qadi Iyad mai Ashifa. Kuma Ibn Taymiyyah ya ce babu malamin da ya riga yi Qadi Iyad wannan magana. Sai gashi ya kawo malamai rututu. Ya kawo wani bayani na manta na menene, ya ce an yi ijima'i, sai gashi ba malami ƙwaya ɗaya shine ijima'i din. Shi kadai da ijima'i din. Amma ya ce an yi ijima'i kwata-kwata wannan hukuncin haka ne, malamai sun taru. Sai aka zo aka sa ba malami ƙwaya ɗaya kafin Ibnu Taymiyya ma ba wanda ya taba faɗin magana in ba shi Ibnu Taymiyya ba. Yanzu matsayin matsalar su hana ziyarar kabari manzala dukka idan ka bibiya ka bibiya matsalar ta taso ne daga Ibnu Taymiyya ba daga wani malami ba ne.
Wato
Saboda haka kaga yanzu wannan, yanzu misali a zamanin Nana Aisha aka yi, a karnin manzon Allah aka yi, a hairu kuruni din aka yi, aka zo ma aka ce ba a yi tawassali ba ne, ba a daga hannu ba ne a kabari manzo, a cire kabarin kar a ce ma komai kawai. Ko Allah ba a ce ya Allah ba, a kar a ce komai, ba a faɗi komai ba, kuma kawai saman kabarin aka buɗe kawai. Ita rana da yake tasan waye manzon Allah, suna ido huɗu da kabari manzon Allah, kawai sai ruwa ya dinga zuba. To yaya inda za a zo a saya a kabarin a ce ya Allah, ya manzon Allah, muna buƙatar ruwa. Kuma duk me wannan
Shai mu samu awa ɗaya mu buɗe layi.
Na?
Na ce muna da minti 3 mu buɗe layi, muna da awa ɗaya mu samu awa ɗaya.
Wai wai wai, to bari mu gudu a gurguje.
A to shi kenan za mu iya kara minti 10 ma.
Kaga to kaga mun kawo a tawassali da aka yi a zamanin Sayyidina Umaru, shi mun riga mun kawo shi. Wani bawan Allah da ya je kabarin manzon Allah ya ce ya Rasulallahi istasqi li ummatika fa innahum qad halaku. Kaga wannan zamanin Sayyidina Umaru aka yi. Amma wai mutumin yanzu ya zo ya ce shi yafi Sayyidina Umaru tauhidi. Ni ban gane irin wannan tauhidin ba fa. Sahabbai duk suna kai ka ce tauhidi. A su suka koyar da ga manzon Allah a mafarki. Manzon Allah bai ce masa kayi bid'a ko kayi shirka ba. Manzon Allah ya ƙarfafa shi ya ce za ku samu ruwa. Sannan kuma ka yi wa Umaru sallama kuma ka ce masa ya kula da mutanen al'ummansa. Ya zo ya gaya wa Sayyidina Umaru, ya je kabarin manzon Allah ya ce ya yadda al'ummansa ruwa, in ba haka ba al'ummansa za su halaka.
Ya zo ya gaya wa Sayyidina Umaru, Umaru bai ce masa kayi shirka ba. Cikin sahabbai ba mai sananin Sayyidina Umaru al'amuran da ya shafi baɗin. Amma bai sannan ga tawassulul muslimina bihi sallallahu alaihi wasallama yawmal yamama, a yaƙin yamam,
Na'am.
Sahabban manzon Allah a ranar abin da suke cewa ya Muhammadahu, ya Muhammadahu.
Sallallahu alaihi
Ka gane ko? Zakara al-Hafiz Ibn Kasir, Ibn Kasir shi ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya, ya ce anna shi'ar al-muslimina fi mawqi'atil yamama, a mawqifin yamama kana ya Muhammadahu. Ba ya kamata su ce ya Allahu ba?
Na'am.
To amma a wannan ranar ya Muhammadahu suke kira. Jiya ba na sai na yi bincike ba. Abinda jiya na gani suna na Aisha da sahabbai kusan mutum ya kai huɗu biyar na ga sun faɗa. To a wajen yan izala da wahabiya fa suna na Aisha tuntuni kafirai ne. Yanzu wannan addini ita za mu karɓa? Yanzu in ana neman sani ba a'udhu billahi ake cewa ba?
Sai sosai ma.
To wallahi tallahi na Aisha tana cewa a'udhu bi rasulillahi.
Allahu akbar. Ah, tana faɗan haka?
Ta faɗi haka ne, ba tana faɗa ba. Sahabbai ya kai guda uku suna a'udhu billahi, a'udhu bi rasulillahi. To dala yanzu idan yau in na fito na ce a'udhu bi rasulillahi, wani ba zai ce min ni kafiri ba. To sahabbai sun riga mu faɗa. Shi yasa karatu yana da kyau.
Na'am.
Kar ka dan malamai suna cewa alimta shay'an wa gabad ankal ashiya'u. Ka san wani abu dan kaɗan, amma abin da ya buya baka sani ba a gare ka a ilimi suna nan diyewa barjak. Kar ka cika baki, baka kiyaye dukkanin ilimi ba. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ka fahimci zancen? Kala ma nasuhu wa hamala Khalid bin Walid hatta jawazahum wa sara lijibali Musailama wa ja'ala yataraqabu an yasila ilayhi fayaqtuluhu, thumma raja, thumma waqafa bayna saffaini wa da'al al-barrazu wa qala ana ibn Walid al-Aud, ana ibn Amir wa Zaid, thumma nada bi shi'ar al-muslimina wa kana shi'aruhum yawma izin ya Muhammadahu. Lokacin da ya kashe Musailama, aka kashe Musailama, ya zo tsakanin sahu sahu na musulmai sahabban manzon Allah, yana cewa ya Muhammadahu, ya Muhammadahu. Sahabbai kuma suna amsawa ya Muhammadahu. A yaƙin Yamama sahabban manzon Allah su Khalid bin Walid. To at-tawassul bihi sallallahu alaihi wasallam fi maradin wa shada'id, ana tawassul da manzon Allah a wajen rashin lafiya da sanani. Anil Haisam bin Hanas qala kunna inda Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma fahadirat rijlahu faqala lahu rajulun uzkur ahabba an-nasi ilayka faqala ya Muhammad faka'annama nashat min iqali. Ka fahimci wannan ma shi ma hadisin? Ibnu Umara ne, dan sayyidina Umaru, kafansa ta yi tundurmi ta kumbura tana ciwo. Sai wani ya ce masa uzkur ahabban nasi ilaika, ka ambaci mafi soyuwan mutane a garinka, kawai ka kama sunan wanda ka fi so a duniya. Shi ko Ibnu Umar ya san ba duk duniya ba wanda yake so kamar Annabi Muhammadu. Sai ya ce ya Muhammad, sai kafansa take ta sabe ta warke a lokacin. Dala wa ya kama?
Annabi kenan dan gatan Allah. Da am.
To ka ji ba. Wannan sahabin manzon Allah ne ba sahabi Ibnu Umar nan bai halarci yaƙin Badar ba. Abdullahi ibnu, amma ya halarci yaƙin Uhud.
Na'am.
Lokacin da aka zo Madina shekarunsa bai kai 15 ba. Tun a haka yake bi manzon Allah ba. Kuma yana daga cikin sahabban manzon Allah masu mafiya yawan hadisi. Yana cikin abadila Ibnu Umar, irin su Ibnu Umar, irin su Ibnu Abdullahi Ibnu Abbas.
Ka gane ko? To shi din ne da kansa kafansa ta kumbura tana ciwo. Sai wani ya ce masa uzukur ahabban nasi ilaika, ka ambaci wanda ka fi so a duniya. Ya ce ya Muhammad, sai take kafan ya warke ta zama to babu ciwo. Yanzu Ibn Umar ma a akidan wayan nan su mushriki ne, ya kira wani Allah ba Allah ba. In to ina magana iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu. Shasa nace zan sake dawo da karatu. Ka fahimci zancen?
Na'am.
Ba shi kadai ba. Wa an Mujahid قال حضرت رجل رجل عند ابن عباس رضي الله عنهما فقال له ابن عباس اذكر أحب الناس إليك فقال محمد صلى الله عليه وسلم فذهب حضره. Ka gane ko?
Na'am.
Wanda kuma wancan Abdullahi Ibn Umar ne, yanzu kuma mun zo wajen kan Abdullahi ibn Abbas. Dukkansu suna cikin abadila, kuma dukkansu a yaranta suka taso suka bi manzon Allah, kuma dukkansu suna da signing a kansu na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
An bar zancen ko? Kafan wani ya kumbura ya yi tundurmi a wajen Ibn Abbas. Sai Ibn Abbas ya ce masa, faqallahu Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce masa uzukur ahabban nasi ilaika, kafan ka ne ya kumbura, ya ce to ka ambaci wanda ka fi so a duniya. Sai ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sai kawai kafansa ta take ta warke. Sai yanzu wannan za ka zo ka ce ka haramta tawassali? Eh? To daga ƙarshe ana ma tawassali da wanda ba annabi ba kuma a samu buƙata. An Utbatu bin Gazwan anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza adalla ahadukum shay'an aw
Jama'a mai akwai networking malam ko?
kul ya ibadallahi a'inuni fa in ya tafi. An ji ko kuma in sake dawo da magana?
Da ka sake dawowa da ita.
Yau
Network ɗinsa.
Wa da kasan da bai san kowa ba sai ya bata ko wani dabbansa ya bata, to manzon Allah ya ce fal ya kul, ya ce ya ibadallahi, ya ku bayin Allah, a inuni ku ta. To mun fara samun matsala ne to ko?
Eh, mun fara samun matsala gaskiya. Jama'a ku akwai wurin shayi ne.
Ko ana ji?
Eh, mun fara samun matsala gaskiya.
Gaskiya. To bari mu sai a nan mana, sai a buɗe waya din.
Okay, to masha Allah. Jama'a za mu buɗe
Eh.
insha Allah kai da ka kira shi ka saya kan topic. Za mu fara da na TikTok na farko, za ka cire kan mute kai magana. Kola na TikTok mai suna Musa, oh ya sauka ma, okay good. Suleiman ko Suleiman. Cire kan mute kai magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, barkanku da wannan lokaci.
Barka kare, daga ina ke kira?
Suleiman ne daga Libya.
To masha Allah, Malam Suleiman, kana tare da Sheikh Ali akan wannan layi.
Muna jin daɗin kasancewa tare da ku.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya saka muku alkhairi.
Amin.
A wani da yi tambaya akan wani abu.
Amin ya rabe.
Okay.
Tambaya yake akan cewa malam, shin menene hukuncin mutum da zai aure tare da ba sani ba kuma yana da wani matan daban a gida?
To, Ya haƙuri, wannan ba shi cikin topic, amma shi dai in malam ya sama haƙuri. Wannan ba shi cikin topic abin da malam ya tattauna. Ya haƙuri.
Ba matsala, ba matsala, ba matsala.
Eh, amma malam kana so
Eh, amma me yake tunda musulunci ne? Sarki, sarki zaki, ba damuwa, ai musulunci ne wannan.
malama ya baka dama. Malama ya baka dama, bismillah.
Wani ne kamar haka yana da gida, yana da iyali.
Eh.
Sai ya je wani gari.
Eh.
A can inda ya je ma, madadin ya tsaya sanar da magabatansa akan zai aure, bai gabatar ba sai ya yi auren a sirrance.
Eh. Asirrinci kamar ya.
Shi ne ke so a sirrance ga a ahalinsa babu wanda ya san da wannan auren.
To. Mut'a kenan.
Shi ne ke so ya yi tambaya.
To masha Allah. Shai wai wani ne ya
Ba mutuwa ba ne.
Eh to.
Eh, na ji tambaya din, ba auren mutuwa ba ne, mutuwa ne, aure ne mai kyau wannan. Shi aure, sarki zaki. Yanzu ba ka je America ba?
Eh.
Ka gane ko?
Eh.
Ka je ba wanda ya san ka, kowa yarinyar da ka gani kana ba sai familin ka sun sani ba. Za ku iya ku daura aure sun yadda kai. Manzo Allah yana cewa iza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan mutumin da kun yarda da addininsa, kun yarda da ɗabi'arsa, idan ya zo muku ku aura masa da mace. Ba magana sai cewa sai iyalanka sun sani kafin ka yi aure, babu wannan magana a cikin musulunci. Ka san cewa kana son ta, tana son ka. Kawai dai ka bi diddigi su san ka yana da kyau. Kuma Larabawa su suka fi yawan yin irin wannan, su kuma saboda yawan kishi ne. Ka fahimci zancen? Larabawa suna yin aure, su da yake ba su cika yin aure biyu uku ba saboda kishin matayensu. To sai gani mutum ya yi aure a Makka, sai ya je Riyadh ya sake yin aure a sirri, bai ba wanda ya sani. Wani masa lokaci sai mutumin ya mutu tukunan a gane.
Okay, wannan aure ne.
Sai mutum ya mutu ne za a ce ai yana da eh?
Aure ne sosai, babu wani matsala.
Na?
Babu wani matsala cikin.
A aure ne sosai, ba abin da ya samu, aure ne, ba zina yayi ba.
Okay.
Eh, aure yanzu ai kai ɗin nan waliyin kanka ne.
Na'am.
Yanzu yawa in yanzu ba
Amin kai ce auren mutu'a. Ka ce a wanga aure ne sosai, bi ma'ana auren mutu'a wannan akwai matsala kenan ko?
A auren mutuwa ai maganarsa a condemn ne, yanzu babu shi a musulunci. Duk mutumin da ya yi mutuwa yanzu zina yake yi.
Eh.
Eh,
A duk wanda ya auren mutu'a zina yake yi.
zina yake yi.
To, kaji. Masha Allah. Bawan Allah mun gode.
Mutuwa abu ne wanda yake sananne.
To, bawan Allah.
Yawa ya fahimci zancen yanzu malam.
Allah ya kara ilimi. Malam, tambayarsa na biyu kuma shine, shi ma dai akan musulunci ne. Mutum ne irin
To, yi magana ɗaya saboda jama'a na da yawa.
kamar aljanu haka. Na yawa ya ce zai halatta ne mutum ya yi mu'amala da jinni haka, ya ringa sa shi ayyuka, wasu abubuwa yana yi masa.
Eh.
Tambayar na biyu
Wani irin ayyuka? Wani irin ayyuka?
shi ne na ce masa, idan dai na ce maka jin ne zai saka wannan abu, na ce a dole a ciki zai ce ka bar wani abu na addinin musulunci.
A'a, domin kamin shayi ya ba mu amsa, saboda mu ma muna da irin wannan matsaloli, amma wani irin ayyuka yake sa shi yake yi?
Yawwa, aiki kamar wani abu a can ka ɗauko mini, ko irin ya sa shi ya gaya maka ina ne wani abu mai amfani.
Abin da ya sa ne maka wannan tambaya, ko wani bawa Allah da ya taba muna wannan tambaya, wai akwai yana sa aljanu a ɗauko, ya ɗauko kuɗaɗen mutane da wasu amawa. Yasa kai kuma gashi nan ka ce sa a ɗauko mai abu. Haka ka wannan shine tambayan ka.
Tambaya na shine wannan.
To shikenan, shai ya ba mu amsa insha Allah. Yanzu ka fito mana da shi, mun gode, bari mu
A wannan kan babu magana ma, haramun ne, barawo ne, duk mai yin wannan barawo ne.
je aljani ya ɗauko maka kuɗin wani, ya ɗauko maka abin wani, ka ce ka yi tambaya kan wannan abu.
Ka to da Allah ai ba bai kai tambaya ba ma wannan ai. Halalu bayyinun, haramun bayyinun. A buɗe wani.
Allah ya gyara. Okay, caller na biyu, cire ka mute kai magana.
Amin.
Caller na biyu, mai suna Yusunis ko? Okay, mu je na uku malam, to Idris, cire ka mute kai magana. Na uku Idris, cire ka mute kai magana. Babu lokaci, mu je na huɗu Rabi'u, cire ka mute kai magana.
Duk wayanda ba su yi magana ba, ba su kusa, za mu sauke su ne. Rabi'u, yi magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam.
Sarki zaki, ina muku barka da wuni.
Muna amsawa.
Da fatan dai kuna lafiya, a gaishe mana shehi.
Shai yana jin ka, yana amsawa.
Muna godiya, muna godiya, kuma muna ƙara muku fata alkhairi insha Allah.
Masha Allah, muna amsawa. To muna jin ka.
Kuma fata alkhairi ne kawai da goyon baya insha Allah, ci gaba da gashi insha Allah.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To mu je Malam Yusuf.
Mun gode, Allah ka alheri.
Sarki zaki.
Na'am, Malam Yusuf.
Barka da warhaka.
Barka ka dai, kana tare da Sheikh Ali akan wannan layi.
Ina gaida shi kore kore, ina yi ma fata alheri.
Yana jin ka kuma yana amsa.
Ina roƙon addu'a ga shehi.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri.
Yara biyu masu karatun Qur'ani, ina so ya min roƙon Allah, Allah ya sa zama hadisan Qur'ani.
Amin ya Allah.
Amin ya rabi, Allah ya fahimtar da su.
Allahu akbar. Allah ya karɓi roƙonka. Shai ya yi maka addu'a in ya zo a
Hasatan.
Eh, insha Allah. Kaji? Okay. To mu je kan Malam Bashiru. Okay, Malam Bashiru, salamu alaikum, cire kan mute. Salamu alaikum Malam Bashiru. Okay, mu je kan Ilyas, salamu alaikum. Duk da zaka kira ka je kuma baka kusa da layi, gaskiya za mu ta sauke ka ne.
Wa alaikum salam Maulana Sarki Zaki, masoyan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, Malam Bashiru, Allah saka, Malam Ilyas, Allah saka da alkhairi.
Rayuwa albarka.
Amin, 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 amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Muna ziyara wajen Shehi Maulana.
Yana jin ka, yana amsawa.
Masha Allah.
Muna amsawa, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. To, assalamu alaikum Malam Garba.
Wa alaikum salam. Sarki zaki.
To, shayi ga almajirin Idris ya shigo. Assalamu alaikum.
To.
To, muna amsa Malam Garba, kana tare da Sheikh Ali akan wannan layi.
Ana ina gaida shehi.
Masha Allah, yana jin ka.
Masha Allah, ina amsawa.
Ba da yake na gana da tubar neman shi gaida sarki.
Oh, masha Allah. Yau mu yi ma malamin ka raddin da yake cewa bakake mu muka ƙarfafa wazifa da sauransu. Shai ya yi masa raddi ko sosai yau. Za mu yankin Allah yadda muka kare.
To muka saurara muka je sabon shehi ya dawo mai tambaya kai.
To, insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
To, ba damuwa.
Wallahi malam, cikin almajiran Idris duka wannan shine da nake ganin mature person da bai ɗauki abin gaba ko fada ba.
Eh to ai yana da ilimi ne.
To.
Shi addini ai mai sauƙi ne. Addini fahimta ne. Ai matsalan da duk aka samo din, wai in kai malamin ka abu ya faɗa ko yaya yake kana kai ba shi ba ne. A'a, ya zamanto kullum kai ɗalibi kai mai neman dalili ne, kai mai neman hujja ne. Shi yasa malamai dukka na duniya sun tafi ne akan cewa iza sakhal hadis fa huwa mazhabi.
Haka ne. To.
Kamar yadda Shehu Tijani yake cewa iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fa in wafaqa fa khuzuhu wa in khalafa fatrukuhu.
Na'am.
Amma kai ka malamin ka ba annabi ba ne. Malamin ka ba yi masa wahayi. Kai hauka ce in ba shi ba shikenan tintintin. Ka ce ko baya kuskure ko baya laifi, ina zai yiwu?
To, Malam Garba, Allah sa ku gane, in ku gane Malam da yana nan ya baka ɗari ka insha Allah.
Mun gane ba ku da mu gane malam. Malamin mu ne inda
Oh, mu ne ba mu gane.
Ah, ala Sarki Zaki, wannan zan bashi ɗarika da gaske zai karɓa.
Na shai. A to, Malam Garba, wallahi.
A daga bakinsa ma wannan zai karɓa.
In ji malam wai a sanu in ka gane wallahi ka zo ya baka ɗari ka. Wallahi kuma kyauta.
na raye ba mu na raye Dr. Is na raye.
Oh, Idris na raye. To, oh, in ya mutu, to shi da ka karɓi ɗari kan da wuri kenan, insha Allah.
Eh,
Ba da
mu ya gane.
kaga abin da malam yake magana kenan.
Kaga mu bar yin addini saboda wani. Yanzu kai matsalanka Idris yana raye, ko ba haka ba?
A magana da kai a Hausa kai shi ne kace ga dokta muna rayu yana karantar da mu muna ganin gaskiya giri-giri.
Eh, don Allah wani gaskiya ka taba samu wurin Idris?
Eh, wallahi sarki zaki.
Kai, tambaya nan yayi kyau.
Eh, wani gaskiya da gaskiya ka taba samu?
To ka ba mu guda ɗaya.
To ka kaman wa'azin da jiya da wani aka yi kan ake yanki kaman wanda ke cewa in ka bi Jafar ka shiga wuta, in ka bi wa ka shiga wuta, da jiya da ya huɗu ba da ya fito da abu fili ga mai ganewa da ya gane.
A wai in ka bi Jafar ka shiga wuta, in ka bi Albani ka shiga wuta.
Yawa, yawa, dakata, dakata.
Eh to malam, To eh.
Yanzu ya zo kan hanya. Yanzu ni ma na ji wannan clip na Dr. Idris din. Ya ce shi wannan abin da wancan malami ya faɗa daidai ne.
Eh, na'am.
Ka fahimci zancen ko?
Na'am.
Shi ko idan addini ya zamanto ba ka da shugaba, yanzu ba gashi nan ba shi da bakinsa ya faɗa.
Na'am.
Ya ce ba zai karɓa ba in dai Idris yana raye, ba yanzu ya fi yarda da Idris ba.
Very good, very good, very
To kaga wannan shine mas'alar abin da ba sa fahimta din. Addini ba za ka karɓa direct daga Allah ba.
Eh,
Addini ba za ka karɓa direct daga manzon Allah ba. Shi yasa komai na Allah akwai wasida.
na'am.
Da Allah in yana so zai yi halitta, zai iya ya jefo ɗan adam daga sama kamar yadda Allah yake sauko da ruwa.
Na'am.
Amma Allah ya kawo ɗan adam tsakanin uwa da uba. Allah zai iya ya turo manzon Allah direct a ce shi manzon Allah ne ba tare da mala'ika ko saukar masa da Qur'ani ba. Amma aka turo shi ya tashi a cikin mutane, sannan Jibrilu ya zo yana saukar masa da Alƙur'ani a cikin shekarar 23.
Na'am.
Sannan sahabai suka ɗauka, sahabai suka bai wa tabi'ina, tabi'ina suka bai wa tabi'i tabi'ina, tabi'i tabi'ina suka bai wa tabi'i tabi'i tabi'ina. Sannan a'imma suka shigo har muka zo muka samu addini. Ka zo ka ce wai idan ka bi wane kafiri ne, idan ai addini kowanne kana da salsala a kanta.
Amma shayi da ni fahimta na, ni wala malam Garba, ni fahimta na kaga malamin ku ya doki cewa in ba shi kaɗai ba ne ahlus sunna, duk kowa ba ahlus sunna ba ne, kowa condemn ne.
Yanzu ka ce
Me yasa bai taba cewa an ka bi shi in ka bi shi ka yi bata ba?
A yau wannan magana mana.
Yaushe taba cewa kana Idris?
A kiran gari shi aka ce ba ku sauraron shi ne sarki zaki.
A Idris dai da na sani dai wala wannan magana bai taba yi Idris.
A sarki kai sarki ba ka sauraron ba ka sarki na jiya gaji hurban jiya.
Eh, eh, da kanshi ya fara.
Da kan shi ya fara yi. In ka bi ka shiga wuta. Eh, kan magana da ita kin da ke faɗi.
A inda ce in ka bi shi ka shiga wuta dai, wallahi wannan dai na gaskata gaskiya.
Yace mutum
To a sarki zaki, sarki zaki, a sarki zaki, to me yasa yake bin Idris tunda in ka bi shi wuta zaka je?
Wannan dai ai gaskiya. Na. Eh, Idris ya ce wai ka bi shi ka shiga wuta.
A ra'ayin shi ba mutum addini ba.
To me yasa kake bin sa?
A me yasa kake bin shi?
Ko mutum ka ra'ayi.
Me yasa kake bin sa tunda in ka bi shi wuta zaka bi, zaka shiga?
Ya ba ku
Karatu ne fara mana karatu.
Wallahi tallahi inda na san in na bi shi Ibrahim wuta zan je ba zan bi shi ba. Inda in na bi Shehu Tijani wuta zan je ba zan bi shi ba.
to eh,
Ka gane ko? Inda na bi sahabbai wuta zan je ba zan shiga, ba zan yi ba. Shi yasa muke kafa da ma aikin sahabbai hujja.
na'am.
Ka gane ko? Yanzu ba mun kawo magana na Aisha ba? Ita ce ai ta ba da umarni a cire saman kwano. Ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, kuma malamai sun yarda suka kawo.
Eh,
Ko yanzu ba mu kawo karatun ba?
a wallahi kaka ba aya ba ne.
Ai ba aya ba ne, ba hadisi ba ne.
Na'am.
Kuma Darimi malamin hadisi ne, shi ya kawo hadisi cewa ita ta ba da umarni a cire saman kwano.
Na'am.
Kuma aka cire din, kuma Allah ya ba da ruwan. Kuma malamai suka yadda, kuma mu ma mun yadda, kuma mun bina na Aisha akan wannan fatawan nata.
To Malam Garba, mun ajiye ka yanzu.
Yanzu wuta za mu je da Nana Aisha kenan?
Amma malam wai ku shirya next week wajen da magana iyaka na budu iyaka nasta'in.
To sarki zaki, sarki zaki kai ka dawo bayan dokta ne.
A ni doctor ban da matsala da shi. Doctor kushe wasu ababa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga matsala
Oh,
yanzu tsakaninka da Allah da Annabi Allah ya wurin Idris, yanzu kai ba za ka kai tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ko?
Shi dai abin da malamai ne.
kamar ya.
Ah, ka ce Allah ka ba, Allah ka yi mini dan Annabi, ba za ka yi ba?
Kai dai sarki na ka dawo la.
Ah, faɗi ke ka faɗi muna ba za ka yi ba. Ba za ka yi. Ba za ka Allah ya mini dan annabi. Eh?
Kamar ya.
Ba za ka ce Allah ka yi mini dan annabi ba.
Allah in ci haka nan mana.
A to shi da ka saba malamin ka kenan ai.
A malamin ba
To ka saba malaminka.
bai da malami na.
Ah, me malamin ka ya ce?
Kuna da magana tura maka WhatsApp.
A she ka min kan WhatsApp ba ka son malamin ka ya ji kenan. To.
A magana da ba ni zan faɗi ba abin da ya faɗi.
A to mun gode, mun gode Allah. Kaga addu'a
Mun gode, mun gode, Allah ya saka.
Allah sa duk ɗan Idris gaba ɗaya almajiransa da ke gabansa da bayansa su samu fahimta irin naka. Allah sa haka.
Wallahi tallahi.
Zai
Amin, amin.
mu amma mu kanana kanana ne su ne manya.
Oh, su ne manyan to su ma Allah sa su samu fahimta irin naka ne. Addu'an da muka yi maka kenan. Kuma in ka gane, wallahi in ka gane ko shi ka kira ni, wallahi na yi maka alkawari. Allah malam, wallahi zan bare baka ɗarika. Malam gashi nan ga shi zan hada ka da shi. Ko yaushe ka gane.
Sarki yana da malaman dariƙa. Sarki mun da malaman dariƙa da yawa.
Eh, ai shi yasa nake ce to ba damuwa, ai yanzu ɗarikanka, ai yanzu kowa ya tabbatar kai Idrisiya ne. To amma ɗarikanka ba wanda ya sani, amma kaga malam zai baka official ɗarika.
Eh, ni sarki malami wani malami yana Najeriya abin ya wuri.
A
Wani malamin dariƙa bai baka ma ji maka wani sufi ne.
kai dai mun gaya maka in ka gane ka zo wallahi, amma ka gane cewa ba kake da lokaci ba. Rayuwanka Allah zai ɗauki at any time. Yasa gaskiya kamata ka gane da wuri-wuri.
Ai dai sarki ina roƙon Allah. Sarki ina roƙon Allah min dalili in je in ga malami ai. Ina rayuwa. In je in kai mai ziyara.
To shikenan. Kai dai je akwai ka manta da lokacin, ka manta da tarihin Annabi Musa.
Yi wannan addu'a.
Allah hadarin ruwa duwatsu ya musu. She yanzu kana son ka je ka hau wannan, ka je ka hau wannan dutse. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Wallahi.
Mun gode.
Sarki ra'ayi na kenan.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Ina roƙon Allah.
Assalamu alaikum. To last caller kamin mu baka dama ba sani malam na so ya magana shi mu ba na caller na ƙarshe dama. Don Allah sauran ku ya haƙuri. Malam na da magana?
Wato abin da yake faruwa, abin da mas'alar wayannan mutanen ba wai dan wani abu suke bin Idris ba fa.
Na'am shek. Na'am. Eh.
A'a, dan cin mutunci da zagi da wannan shine fa abin da yake burge su fa.
Allah malam
Wallahi tallahi, in ka cire wannan abun to wane karatu zaka samu a karatun Idris tsakani da Allah?
To
Da me zaka karu?
na'am.
Kuma kowa mutumin banza ne. Baka da mu'amala da kowa. Eh? Wani irin addini
Wallahi shayi na tabbatar wata sa'i shi Idris da kanshi bai fahimtan kanshi ma. Ni na fata tabbatar haka ne wallahi.
ya zai fahimta kansa? Yanzu kwanan nan wani kilik nashi da ya fito, masu kemuraman nashi ne fa ya zage su.
Wallahi na eh.
Masu kemuraman nasu ya ce ku kauyawa ne kawai, kun sa mun kemura ba kwa juyawa. Wani ne mutane da gidadawa kawai, eh, ku ba professional ba ne. To ina aikin hankali da Allah? Eh, Allah yana cewa udu.
Mutum ya zo yana zagin masu hoto, shi kuma ya manta cewa wannan lokacin kuma kamara ke ɗauka.
A'a, wannan bidiyon nan hoto ne.
Ko kamara ke ɗaukan ka.
Kuma foto kai ni da kai mun yi magana a nan gidan. Ka ce lokacin da zaka sa shi yayi karatu, ka ce ya turo maka hoto, shi da kansa ya ɗauka hoto ya tura maka.
Har gobe na da hoton, wallahi tallahi har gobe na da hoton.
To,
Har gobe.
kuma ya fito ya ce hoto haramun ne.
Akwai magana da shi har gobe na da shi.
Sannan a'a, to sannan kuma bayan haka ya tafi Makka.
Eh.
Bai yi passport ba.
Ka Idris ɗaya ne.
Ya tafi Makka, ya tafi Saudiya, a can ya yi karatu, bai yi passport ba. Da zai tafi, za a yi passport ne, ba ya je ya zauna ne musamman ya biya kuɗi aka yi masa passport ba.
Wannan ma shaida kuɗi, shaida biya ba, wallahi shaida biya.
Sai da ya biya ba. To sannan kuma idan ka ɗauko wannan, duk mutumin duk idan ka bi wannan, duk musulmin duniya bai da sallah.
Wallahi shaida Idris ya zo. Wallahi shaida ya zo.
Duk musulmin duniya.
Sai na ce ka kawo hotonka za mu ba da sanarwa za ka yi karatu. Wallahi tallahi. She ce mini wai to ga su dai ba su hoto. She na ce amma nan ka'ida ne dole she mun sa hotonka.
Kwarai.
Ya ce mini to babu damuwa in dai darura ya kama haka.
Abin da ya gaya mini kenan.
Wani larura? Wani larura?
Wai yana kuma shi tura mini, wallahi ina da shi tura mini hoto, shi ta mai wai ta mai wai wannan yayi, shi nace masa wannan bai clear ba, je ka sake yi.
Dole ne sai yayi karatu. A
Wallahi wallahi she je sake yi kuma she sake turo mini kuma.
To.
Wallahi muka sa hoto muka yi sanarwar. Ko muna sa hotonsa, wallahi shai ban taba mantuwa.
To yanzu
She Malam Abdul Fatah ya kira ni ce, ah, sarki zaki, na ka sabo wannan. She na ce, ah, to Malam Musa ne kawo shi za mu yi karatu. She Malam Abdul Fatah ya ce, sarki baka san shi ba ne. Abinda kawai ya gaya mini kenan. Baka san shi. To gashi na san shi kuwa.
Kwarai kuwa. To yanzu kuma magana ta biyu.
Na'am.
In ka ce foto haramun ne, to musulmai ba na Afirka ba, na duk duniya in yi sun yi sallah ba su da sallah.
To.
In ka ce foto haramun ne, shasa wani abu suna faɗa ba su sani ba, suna hallaka musulmai ne. Yanzu wannan maganar da na faɗa yanzu nan a jikina akwai kuɗi.
To.
Kuɗin Nijeriya nan kowanne akwai hoton mutum a ciki.
Na'am.
Gashi nan 200, ga 200. Hoton Tafawa Balewa ne, gashi nan hoton mutum ne. Ko ba gashi nan ba, ba hoto ba ne? Da shi nake sallah, da shi nake azumi, da shi nake zuwa aikin umra, da shi nake zuwa aikin hajji, komai da komai. Ka gane ko?
Kuma in ya share hoton ya zama takarda.
Ya zama takarda.
Na'am.
Kuma da shi nake sallah. Ka gane ko? To ina hankali dan girman Allah akan mutum? Ya zaka dinga ɗaukar al'ummar manzon Allah akan rashin fahimta ka kai su wuta?
Shayi, matsalan ma a ce wai yaron yayi ma kuskure.
Sannan kuma
In ka zo ka zo ka gyara shi ya bi hanya ne, ko ka zo ka zage shi ne, domin zagin aka shi zai sa ya sake ko shi zai sa ya gyara.
a to Shine faɗin Allah, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Tunda ma wannan yaranka ne, bai kamata ma ka faɗe su a cikin karatu ba.
To sai
Bayan kun gama karatu kun fito ne, wane ba haka system din yake ba, ku gyara. Ai mu ma muna da cameraman din, wani lokaci muna ce musu ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza, ai muna gyara su. Wannan ai magana ce ta cikin gida.
Shai, kwanaki da matarsa ta rasu, ba hoton ta kan social media ba ka ce ga matar Idris ta rasu?
Eh, kwana kwana ga hoto.
Ya aka sami hoton?
To ya aka samu hotonta? Ya aka samu hotonta?
Idris rikicin shi na da yawa, wallahi rikicin shi na tallahi yana da matsala.
Yana da mutum ne rikicece, ni na kallon sa kamar mahaukaci ba. Shi yasa ni tunda na yi masa raddi so ɗaya ko so uku biyu ne, ni ban sake kula shi ba, saboda kawai na tura shi ne gefen mahaukata.
Eh, kai Idris na
Mutum ne wanda yake ba shi da alkibla, mutum ne wanda ba shi da mazhaba, ba shi da komai, kawai shi kadai ne addini, daga kwakwalwarsa yake kirkiran addini.
ya tufka ya warware, ya tufka ya warware. Kai kare kana ta tufka da warware akai kare.
Haba, a ɗauki ko mutum da ya mu tashi.
Okay, kola da ƙarshe da cire kan mute kai magana. Ambassador ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambassador kenan, daga ina kake kira?
Daga Najeriya nan Kano.
Masha Allah, kana tare da Sheikh Ali akan wannan layi.
To ina malam barka da wannan lokaci, da fatan muna da fatan kuma malam na cikin lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Na ji tsokaci a kanka sarkin zaki, dai ba abin da za mu ce wannan gida ka sai Allah sanya albarka, saboda ana zuwa wani abubuwa masu kyau kuma da abin da ya dace a yi a zamanance.
Amin. Na. Insha Allah. Mun gode.
Da ma ni kake buge gidanka kana zuwa ma da kowaye. Ba shi'a ba izala ba dai abin da yake cikin musulunci.
Au. Na. Masha Allah. Masha Allah.
Kuma abin da muke so mutanen mu musulmai su haɗa kai a irin wannan abubuwa, duk da na sai kana ɓangare.
Sosai. Batijjani ne ni.
To alhamdulillah. Na?
Batijjani ne ni.
Mutum jare ne kai, to alhamdulillah mun gode Allah da wannan karamar da kai shiga kai ma da izinin Allah.
Masha Allah. Masha Allah.
A batu da kai akan malam yana batun hoto malam Dr. Idris.
Eh.
To amma ni a fahimta ma mutanen da suke biye masa suke ta ɗaukar abin ma da muhimmanci, kamar shi abin da yake kallo shi duk lokacin da wata fitina ta kwanta shi burinsa ya tada wata ne.
Eh, baka gane ba, mutane da yawa ba su gane ba, su ga inda ni nake ganewa ba, shi mutane tsiraru kaɗan. Shayi, ni abin da na fahimta, Idris, ko menene alhairi, in dai fantamina shi ko kafan fantamina ciki, to ya zama masa mummunan abu, ya fito ya zage abin. To ni inda na fahimci abin kenan.
Shi kana ji, shi ba shi in kana neman mutum mai tada zaune, in ka samu to ka gama. Shi duk kwanciyar hankali yake, to shi fa yana akasin haka fa.
Wallahi gaskiya ne.
Tun daga kan wannan abubuwa, tun daga kan tauhidi, ƙarfafa tauhidi da tauhidi da an sani tun kafin a haifi da tauhidi yake nan a In har tauhidin mutanen baya bai yi ba, to sai mu bincika iyayensa a wani tauhidi suke su ma.
Na'am. Na'am.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya ne, wato ya fara bincika iyayensa sannan ya ga wani tauhidi suka yi sannan. Na'am.
Ai kafin ka tabbatar da mutane ya kamata ga me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tura aka ce fara yi da gidansa kafin nan.
Haka ne. Magana ka gaskiya ne.
Saboda sun gamsu duniya suka bi shi.
Kwarai, ƙwarai.
Shi ma ya fara gamsar da gidansa, ya fara gamsar da waye iyayensa tukunna.
Na'am.
In sun gamsu akan tunda su sun zo ne ai a karnin mu. Ba za mu ce a wani karni daban ba. In sun gamsu akan shi a tauhidi aka haife shi tukunna, kafin na tsaya ana wannan kucece kuce da yanzu yana cewa annabi kaza, annabi kaza, duk wani abu da zai taho da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi za ka yana
Wallahi shi ya taushe, shi ya tauye shi, bai da kunya. Wallahi bai da kunya, gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
Bai da kunya. Wallahi.
Wa'annan mutane kuma a hakan su suna da'awa, kuma a hakan kallon suna koyar da mutane, har wani abin mamaki ma haka ji mutane suna cewa wai mai jaddada tauhidi.
Jaddada fitina ne. Eh, wa mujaddidi. Jaddada fitina ne.
Ina tauhidin da aka soki manzon Allah ko ka soki wata daraja ta Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma gashi annabin nan fa shi bin sa fa shine rahama.
Wato
Manzon Allah in ka kofi ka bita kai ka buƙaci kowa.
Kwarai.
Ka kwafa abin da annabi yake, ba wai kai ba, kai kwafa shi ba ne sunna, kai sunna abin da annabi yake. To kuma idan muka nuna shi zage-zage da irin harazin na mutane, manzon Allah bai ma sahabbansa ba.
Ba bai ba. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Wannan shine fa abin da Allah ya gaya wa manzon Allah. Walau kunta fazzan, da ka zamanto mai kaushin hali, galizal kalbi, mai tursusawa, lam faddu min haulika, da duk mutanen sahabbanka sun wase sun barka. Sai Allah ya ce to fa'fu anhu, ka nema musu afuwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amr, in zaka dinga yin abu ka dinga neman shawara. Yanzu ka duba fa duk malaman da suka yi alaka da Dr. Idris Abdulaziz, duk uwa ka ubanka suka wase. Wanda ma suka kawo masa gudumawa a lokacin tauhidi gaba ɗaya a haka suka wase, a sinuwa da la'ana suka wase. Ka fahimci zancen?
Sosai.
Saboda haka abin da ni na fahimta a wannan Idris Abdulaziz nan, wato fitina ce ta ƙarshen duniya, daga irin su ne dujal yake faruwa.
Shai na yadda ni inda na Da ya ce wai na san ku so shine inna abi, wato ka san ma abin da musulmi ba so shi ka faɗa, na faɗa inna abi wa baka fi na ga bai da kunya.
Ka gane ko? Yawa. Shi aha To Ka gane dujal ne.
Ai tallahi.
Kuma yau a duniya, saboda duniyan ta zo ƙarshe, yau inda zan fito in ce fa sallah lokaci guda 7 ne, akwai wanda za su bi ni.
Sosai za a samu.
Yanzu ne ma zan samu followers.
Za a samu.
Ka gane ko? Saboda me ka kawo sabon abin da kwakwarwarsu, to ƙarshen duniya ne. Shaidanci ne haka, a daga haka irin wannan ne dujal zai faru. Yanzu inda zan fito in ce zina halal ne, to yanzu za ga mutane za su bi ni. Yanzu zan ƙungiya na zai tashi.
Sosai sosai.
Ka fahimci zan ce ko?
Na'am.
Yawa, yanzu saboda ne shaidancin shine yake ake yayi yanzu.
Allah ya gyara. Allah ya gyara. Allah ka tashe mu.
Yawwa, to kaga irin wannan matsalolin shine wai a hakan za ka kalla yana da magoya baya wanda suke ikirarin su fa ma kowa san tauhidi saboda shi.
Amma alhamdulillah, kaga albarkacin su malam da suka so yi karatu, yawancin su na ganewa wo. Wallahi tallahi.
Wallahi suna ganewa, suna ganewa.
Wallahi yawancin su masu comedian ne, wani comedy yake yi.
Yanzu
Bari su je kawai su samu nishadi kawai dariya.
Eh, shi ne.
Wallahi.
Yanzu sarki, kowaye ne mutum ya zo ya ce maka iyayen manzon Allah yan wuta, wai ka ce ka yarda da shi, wai kana bisa wani irin ƙwaƙwalwa yake jikin mutum ne?
A shai kaga musiban ne ba wai iyayen ba. Da ka zo wai musulmi, ka zo kana wa musulmai isgilanci da wannan, na san abin da ba kana wa musulmi isgilanci akan in ma ne ba.
Eh, da iyayen manzon Allah.
Sai nan ku karantar da muka ce muna wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Ikrimatu wai ka a zagi baban shi a gaban shi.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To yanzu sai ka zo kana zagi wannan annabi a gaban mu.
To kuma manzon Allah. To.
Na tauhidin ka, Idris.
Sarki,
Na'am.
Ina tauhidi?
Ba wai Ikrimatu ba. Ba dukkan musulmi annabi ya ce sababul muslim fusuk.
Na'am.
Ba wai iya Ikrimatu ba, dukkan musulmi. Manzo Allah ba shi ya zo da koyar da ɗabi'a ba mafi kyau ba a cikin al'umma ba.
Na'am.
Kwarai kuwa.
Wannan magana ina gani muna ja da ku da ku samu haƙuri, ba shan ya ce sabon sati ba. Allah ya kai mu sabon sati.
Na'am.
Allah ya kai mu sabon sati.
Amin ya rabi.
Ah, ba nan gashi nan muna asalin inda mahaifinsa ya rasu ba. Gashi nan muna da bidiyon ai. Muna da bidiyon da ya je ɗaukan kwan mutane, kwan zabin mutane, duka muna da shi nan. Allah ya kai mu sabon.
To lokaci ya yi, sarki zaki.
Allah Na shek.
Aha.
Sai kai muna addu'a kenan.
Ai ƙwarai kuwa. Sannan magana da zo aka tabo
Na'am shek, bismillah. Sallallahu alaihi wasallam. Zakin Abul Fatih.
shi muduwa.
Na'am shek.
Yawa.
Aha, shek.
Maganar mutuwa da dazu muka yi.
Eh, maganar mutu'a.
Ka gane?
Na'am.
Yawa, to maganar mutuwan nan abu ne wanda yake an yi takaririnsa a zamanin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An halatta, an haramta, an halatta, an haramta, daga ƙarshe final aka haramta shi. Wannan shine abin da Ahlus sunna wal jama'a suka tafi. Shi yasa na ce maka duk wanda yanzu ya ce zai maka muduwa, maganar zina yake, ba maganar wancan muduwan da manzo Allah ya riga ya kore shi wancan.
Na'am.
Saboda haka Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Ya ce kai masa addu'a, ‘ya'yansa suna makaranta na
Eh, ƙwarai kuwa.
hadda.
Allah ya sanar da ƴaƴansa da ƴaƴanmu gaba ɗaya haddan Alqur'ani.
Amin.
Da sirrin lawan zanna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aita khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwa allazi la ilaha illa huwa malikul quddus salamul mu'minul muhayminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa al-khaliqul bari wal musawwir lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul Hakim. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka aziz. Sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka. Da sirrin wayannan ayoyin Allah ka sa wa ƴaƴanmu haddan Alqur'ani a cikin sauƙi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul tub alaina ya mawlana wala hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.